أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 3 ga watan Zulhijja, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da wannan kenan 30 ga watan Mayu, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalul salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga wannan wato layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a duk inda musulmi suke a duniya ya ɗaukaka su, ya tsare su daga abin da maƙiya musulunci suke kitsawa na makirci da kuma sharri. Allah ya mana maganin sharrin 'yan Boko Haram da wanda ke bayansu, ya mana maganin 'yan tada ƙayar baya da wanda ke bayansu, ya mana maganin bandit da kidnappers da wanda duk ke bayansu. Allah ya karya su, Allah ya karya su, Allah ya karya su, Allah ya wargaza su. Muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana garan bawul a shugabannin da muke da su a Najeriya baki ɗayansu, tun daga na farko har na ƙarshensu. Allah ya yi mana garan bawul, ya kawo mana canji na alheri. Allah ya kawo mana canji na alheri. Abun kuma da yake alheri ne, to Allah ya gyara mana shi. Abun da yake alheri ne, zaɓin muke nan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara mana, mu babu yadda za mu iya, ya rabbal alamin. Abun kuma da ya zamanto cewa babu alheri a ciki, muna roƙon Allah da ya mana garan bawul. Allah ya kawo mana canjin su, ya kawo mana da su, ya kawo mana na kirki. Allah ya mana zaɓin ƙwarai akan abin da ya shafi shugabanci, Allah kuma ya kawo mana gyara. Wa musulmi, za mu tashi aya ta 32 a cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci sammai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, wal arda, da kuma ƙasai, ita ma tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai ya halicce ta, kamar yadda nassi na Alƙur'ani ya ambata. Wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fidda 'ya'yan itatuwa dan ba saman muku da abinci da kuma arziki. Shi yasa ya fitar da 'ya'yan itatuwan. Sannan ya ce wa sakhkhara lakumul fulka, ya kuma hore muku wato jirgin ruwa, litajri, domin jirgin ruwan ya yi gudu, fil bahari, a cikin teku, bi amrihi, da umarnin Allah, da yarda Allah, da izinin Allah.
Ba da ilimi na bature ba ko ilimi na wani bature shi kaɗai, a'a, da taimakon Allah ne, da yarda Allah ne abin ke faruwa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka ga kuke a ciki na ni'ima, duk ni'ima ta technology ce, ta mecece, ni'imar lafiya ce, ni'imar abinci ne, ni'imar arziki ne, ni'imar 'ya'ya ne, ko menene na ni'ima daga Allah yake, ba daga ɗan adam ba ne, ba daga ilimin ɗan adam ba ne, ba daga ƙoƙarin ɗan adam ba ne, ba daga wani yunƙuri ne na ɗan adam ba, ba iyawar shi ba ne, ba ƙwarewar shi ba ne, ba jajircewar shi ba ne, daga taimakon Allah ne. Taimakon Allah ne ya da yarda Allah da izini da Allah ya yi shine abin ya samu. Saboda kaka yarda a ruɗe ka, kaka yarda a ruɗa ka, ka yarda da Allah kawai shine zaman ka lafiya. Wasakhara lakumul anhar, Allah ya hore muku ƙoramai, ma'ana Allah ya hore muku ƙoramai da inda za ku ja ruwa daga su zuwa gidajenku, ta inda za ku ja ruwa ku yi noma zuwa ga gonaki da kuka yi a can gefe. Duk wannan horewa ne na Allah, ta yadda za a ɗebi ruwan a kai su wasu wurare domin yin amfani da su a lokacin da ruwa zai sauka. Duk wannan horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yadda za a yi kiwo, a yi kiwo mafi girma, inda ana kallon wayanda suka kware za a ga yadda ake kiwon kifi, yadda za ga ake kiwon abubuwa na ruwa iri-iri wanda ake yin amfani da su don samar da abinci, don samar da abubuwa iri-iri wanda ake amfani da su a yau ta hanyar yin renansu a cikin ruwa. Wannan duk horewa ne da Allah ya muku a ƙarƙashin ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Saboda kada a ruɗe ka, a kawo maka wani abubuwa na zamani na ilimi ka ruɗe, ka ruɗe. Taimakon Allah ne kawai, la iyaka kenan. Allahu alladhi ansha'a as-samawat, Allah shine wanda ya fari ya ƙirƙiri dukkanin sammai, wa ansha'a al-arda, kuma shine wanda ya ƙirƙiri ƙasa, ala ghairi misalin sabiq, ba wani abu ya kalla ya kwatanto daga can ba, kamar irin abubuwan da ake yi. Ka kalli duk wani abun da technology ya zo da shi, za ka ga cewa nazari aka yi cikin halitta Allah wurin samar da shi. Halitta Allah masu ƙafa huɗu da masu ƙafa biyu, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, ga su nan dai iri-iri, su aka yi amfani da su wajen samar da duk wasu abubuwan da ake yi na sufuri na yau, abubuwan morewar rayuwa wanda suka matso mana da nesa kusa. Kai hatta dai yanzu, ai yanzu gaba ɗaya a duniya babu abin da ya kai wato intanet. Intanet ke gaba da komai, domin duk wani abu sai da shi. A ƙarƙashin wato tirakun da aka kafa da muke ce ma shabaka, wanda aka kafa ya domin su ba da sabis ɗin, to babu abin da yake kamar intanet ta wajen yadda za a yi. Shi ya taimaka wajen dunkulewar duniya ta zame wuri guda, shi ya taimaka wajen samar da ayyuka iri daban-daban. Duk wasu ayyuka da aka same su na ci gaba, da shi ake yin aiki. Abubuwan duk da ake yin su na zamani, su AI ɗin nan ne da aka dogara gare shi, su abin da ya shafi hacking ne da ake yi domin sharri, da abin da ya shafi irin cyber warfare ne da ake yi don wannan sharrin, duka ya dogara ne da intanet. Da abubuwan da ake ma don a rusa tunanin mutanen duniya, a kaɗar da su, a kawar da tunaninsu, a sa musu ruɗani, a rikita tarbiyyarsu, a raba su da addini, a kawo musu abubuwa, duk da intanet ake yi, da intanet ɗin ake yi a ingizo shi nan, saboda an san ba su da yadda suka yi sai sun yi mu'amala da shi, to sai amfani da shi ta wajen duka nan ɗin. To duka dai horewa ce ta Allah. A ƙarƙashin ƙasa da ya halitta ake amfani da cikin ƙasan da wajenta, da ƙarƙashin sararin samaniya da ya halitta ake amfani da network da ke can saman, da tauraron da aka harba aka dasa shi, Duk da su ne ake yi, duk horewa ce ta Allah. Allah ne dai so da ya bar su dan ya ba da wannan ni'imar, in ya so duk sai ya tarwatsa su, sabis ɗin ya ƙi samuwa, shikenan komai na duniya ya tsaya. Yau da Allah zai tarwatsa sabis kaɗai, da duk duniya ta tsaya ta daina motsi. In aka ce babu sabis ɗin, duk wani tauraron Allah ya rusa shi, duk wani infrastructure na abin da ya shafi wato wannan harkan sadarwa ta zamani da wani harkan media, Allah ya cafke su ya rusa su, shikenan duniya ta zo ƙarshe kenan, ta tsaya kenan, babu wani abin da zai aiki, don duk komai ya ta'allaka ne su. Saboda haka jama'a, Allah ne ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, da kuma waɗannan fagen ne guda biyu ake amfani da su wajen wannan dunkulewar da aka yi na duniya. Saboda haka mu yarda da Allah, mu kuma nemi yafiyar Allah, mu kuma nemi Allah ya taimake mu kan yi mishi ibada, ya taimake mu kan yin godiya a gare shi, ya taimake mu kan ambaton shi da tuna shi cewa babu kamar shi, shine abin bauta na gaskiya. Wannan in muka yi haka shikenan mun ci nasara. Allah ya sa mu dace. To saboda haka abin da duk Allah ya na halitta babu abin da ya kwaikwayo. Wa anzala minas sama'i ma'al matari, ya kuma saukar da ruwan sama daga sama. Akhraja bidhalika al-ma'i al-munazzali min as-sama'i asnaf ath-thimar. Allah ya fitar da nau'i daban-daban na 'ya'yan itatuwa daga wannan ruwan da ya saukar daga sama, rizqan lakum, dan samun muku da arziki. Ga nan ana yin noma iri-iri, noman da za a yi shi na barbara, noman da za a yi shi ne na abin da za a kawo nesa kusa. Da dabino ake cewa duk wanda ya shuka dabino bai cin dabinon nan. To yanzu ga ya an zo da wani hanya ta ilimi inda za a shuka dabino cikin kankan lokaci ya fi da 'ya'ya. To duk wannan Allah ne ya bayar da wannan ilimin da saukin da ya bayar, ya ku mutane. Wa dhallala lakum sufun, Allah ya kaskantar muku da jirage, tajri suna gudu ko suna gudana, alal ma'i akan ruwa. Allah ya kaskantar muku da su ba sa nutsewa, wifqa taqdirihi, gwargwadon yanda Allah ya tabbatar da su din a cikin ruwan. Wa dhallala lakumul anhar, Allah madaukakin sarki ya kaskantar ya kuma hore muku wato koramu, litashrabu minha, dan ku sha daga wayannan koramun, ku kuma ci kayayyakin da ke ciki na dabbobi. Wa tasqaw an'amakum, dan kuma ku shayar da dabbobinku, wa zuru'akum, dan kuma ku shayar da duk abubuwan da kuka dasa da abubuwan da kuka shuka. Saboda haka sai mu yi ma Allah godiya, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya Allah madaukakin sarki, ka ƙara mana. Na'am.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
To daga cikin abin da Allah ya hore muku, wa sakhara lakum shamsa, Allah shi ya hore muku rana. Abubuwan duk da ake samu a ƙarshen rana, rana kanta ana samun makamashi daga gare ta, makamashi na lantarki da abubuwa iri-iri wanda suke Allah ya hore rana ta wajen ta taimaka ma tsirrai, ta wajen maganin abubuwa, ta wajen wato abubuwan da rana take. Ka yi bincike yanzu, zamani ne saurin ganowa, ka gano shin menene amfanin hasken rana, da me da me hasken rana ke samarwa, me amfanin smartphone a hannunka. Ga kayan ilimi, ga kayan bincike, ka tsaya nan kawai ka bar kanka. Ka yi bincike ka gani, ka ga abubuwan da rana ke samarwa, ka ga fa'idarta, ka ga cewa ƙasashen da suke da zafin rana da hasken rana suna cikin wani arziki ne, amma suna abusing wannan arzikin, suna tozartar da shi, suna wofintar da shi, yana tafiya a haka. Saboda haka kenan a Najeriya babu ta hanyar da ba za a samu makamashin wuta ba. Za a samu makamashin wuta ta wanda ake amfani da shi, za a samu makamashin wuta ta hasken rana, za a samu makamashin wuta ta ruwa da muke da shi, za a samu ta gas, za a samu ta uranium, duk ga su nan suna nan ana da su. Za a samu ta arzikin da Allah ya hore mana, wasu ɓangare na ma'adinai da muke da su. To amma kawai ne yanayin, kamar yadda na ce muku, Yahudawa suna nan a ko'ina, shalkwatarsu ce take Isra'ila. A can ne an tanaje su ne, an aje su a nan wurin ne don su taya kafirai faɗa.
Wayannan kawai 'yan iska ne marasa mutunci kawai wanda aka tanaje su a wurin nan su zo su kashe mutane. Amma duk wani sharri da kuka gani, maganan tattalin arzikin duniya, maganan siyasar duniya, maganan zamantakewar duniya na diplomasiya, maganan abin da ya shafi wato duk wasu sana'o'i da aka kirkira wanda aka yi musanya, shine ake ce mata asauratu sina'iyya, wato abin da aka kirkira a makwafin ɗan adam na kayayyakin ayyuka. Tun a da da aka kirkira injinoni, yanzu kuma abin da aka kirkira AI, aka kirkira a maimakon mutum da sauran abubuwa yadda za a ƙara janye aiki daga mutane. Ga mutane na ƙara yawa, suna ƙara cika duniya, ya zamanto cewa ba a buƙatar aikinsu, aikinsu ya wuyata, talauci ya tsananta, wuraren noma ma ga su nan su ta'azzara, musamman a irin wayannan ƙasashen masu tasowa. Wata hamla ce ake yi wanda barazana ce, tana nuna mana cewa in muka yi wasa sai dai mu dogara da abinci a shigo mana da shi waje, saboda wayannan barayin da suka hana zaman lafiya. To duk wannan sharri ne na Yahuda da suke kitsawa. Akwai wanda aikin su kawai su haɗa faɗa, su haɗa fitina, aikin su taimaka a yi juyin mulki a inda suka ga akwai alamun juyin mulkin ya aiki, su taimaka a yaƙin basasa, su hura wuta a yaƙin kabilanci, su hura wuta a yaƙi sakamakon bambanci na addini. Duk suna nan da ka gani, duk wani sharri. Akwai wanda kuma su aikin su kawai ya za ya dinga ingizo da ƙwaya kawai, mutane da yawa ma su marasa hankali. To ba maka da hankali kuma maka ya ba a maganar ka. Ko fita kai ka ga mahaukaci za ka ce, "Allah sarki, shi wannan bai san ma me ake ba, shi ba ta tashi don shi bai san ma ina aka yi ba." Akwai masu amfani kuma suna nan, su kuma abin da za su yaɗa tsiraici. Akwai wasu kuma suna nan, su kuma shagalantarwa za su yi, suna nan da a intanet, suna nan abubuwa suna gani kawai, sai kaga an kawo maka wani game, waya kake ganin za a yi wannan, ko a kawo maka wasu tsare-tsare ko wasu rubuce-rubuce ko wasu wasanni ko wasu abubuwa na shirme ko wani tsallake-tsallake, ga su nan iri-iri ana kawowa. Ko yana so ne kawai ka ɓata datar ka, ka ɓata lokacinka, ka tsaya ke ta kallo. Akwai fim suna nan na series, ana so ne kawai a yi amfani da wannan a dinga gutsira su ɗaya bayan ɗaya, ana neman kai downloading, ana neman ka koma page ɗin don a kwashe maka kuɗinka a nan. Kai yanzu da za mu yi lissafin wannan, wato kalla abin da ake kwasa, abin da waɗannan masu wato hanyoyin sadarwa, kuɗin da suke iya ɗiba a rana, inda za ka ji shi sai ka ce, "To ko dai in daina siye ne, in daina amfani da shi," saboda irin asarar da ake yi. To duka suna nan a ko'ina, suna da wakilai. Allah ya fishe mu kunya duniya da lahira. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana imani. To wasakhara lakum ash-shamsa, Allah shi ya hore muku rana, wal qamara, ya hore muku wata. Ita ma wata ya kamata ka je ka yi bincike da ka gani. Allah maɗaukakin sarki a sama nan da ka gani hanyoyi ce waɗanda aka samar da su, wanda ilimi suke gudana a kan shi, wanda lissafi suke gudana a kan shi. Da rana da wata an yi su, daga cikin amfaninsu akwai bayani irin na lissafi, ba lissafi na kusa-kusa ba ma, hatta lissafi masu zurfi duk akwai wayannan bayanan da Allah maɗaukakin sarki wato ya yi muku. Sannan kuma ya bar muku su da'ibaini, ko da yaushe, har ko yaushe suna nan. Kai tun da aka haife ka taɓa ganin ran da aka ce yau ba rana kwata-kwata, ko yau ba dare kwata-kwata, ko yau wata shikenan menene ya faru ne mun daina ganin wata ta yi mana ƙaura? Babu, babu, suna nan koyaushe. Wasakhara lakum al-laila wan nahar, Allah ya hore muku dare da yini. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu lakum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Ka tambaye su, ku bani labari, idan Allah ya janye muku, wato in Allah maɗaukakin sarki ya sanya muku kullum cikin duhu kuke, to akwai wani Allah da zai zo ya kawo muku haske? Ko in Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku kullum cikin haske kuke, akwai wanda zai iya kawo muku duhu wanda za ku nutsu cikin shi? Allah ya samar da duhu don a natsu, ya samar da haske don a fita a biɗa, a nemi wato dukiya, a yi sauran ayyuka iri-iri daban. Dare sai ya sa shi lokaci ne na shiru, lokaci ne na hutawa. Waja'alna laila libasa, Allah kuma ya sanya dare don ya zamanto sutura a gare ku.
Don ya zamanto hutu a gare ku. Waja'alna nahara ma'asha, Allah ya sanya yini don ya zame muku lokacin neman abinci da lokacin walkajami da lokacin abubuwa iri-iri. To ba shi yasa kaga mutanen Abuja da yawansu ba sa samun sallah asuba ba? Saboda menene dalili? Da dare suke aiki, sai dare ya ake so mu harka. Yasa da yawan su ba a sallan asuba. Sanda ya kamata a yi tashi a yi sallah asuba, lokacin bacci ya bige kamar barayi. Ka san barayi ne su ne kullum dama sai can ƙarshen dare suke bacci. Wannan kun ga yawa daga cikin wato abun dubawa, ka sani cewa dare lokacin hutawa ne. Manzon Allah da wuri yake bacci saboda tashi da dare yayi ibada, ya sake komawa ya kwanta, ya sake tashi. Saboda haka ya kamata komai ka aje shi a wurin shi. Lissafin kenan, in dai kana da lissafi, rana ne lokacin neman abinci, in dare ka koma gida ka huta, ka tashi kuma ka ba Allah haƙƙin shi. Allah na da haƙƙi a kanka, manzon Allah na da haƙƙi a kanka, iyalinka na da haƙƙi a kanka, ranka na da haƙƙi a kanka. Duka kowanne ka ba kowanne mai haƙƙi haƙƙin shi. To saboda haka wannan shine, Allah ya datar da mu. Ai wa dhallala lakum ash-shamsa, Allah ya hore muku ya kaskantar muku da rana, wal qamara da kuma wata, ya jiriyani, dukkan su suna gudana bistimrarin koyaushe, ba wacce in lokacin ta yayi a neme ta a rasa ko ta ki aiki. Wa dhallala lakum al-layla wan nahar yata'aqabani, Allah ya hore muku dare da yini, ya kaskantar muku da su inda suke wato kowa ba wato ko a wannan ma ya kamata idan aka samu ma'aikata to kada a dinga latti. Kai za ka soma aiki ƙarfe 7, 7 a.m., wannan zai soma 7 p.m. To sanda wannan ya ƙare kafin ya tafi kana nan. To za ku ga cewa haka ake aikin. Sanda lokacin da duhu ya yi niyan shigowa sai hasken ya tafi, sanda kuma hasken ya yi nufin shigowa sai duhun ya tafi. To haka suke kullum suna aiki, kowa a lokacin shi, ga iya awan shi da zai yi, wancan ma ga iya awan awannin da zai yi. To haka Allah ya hore muku su. Wa dhallala lakum ash-shamsa wal qamara yajriyani bistimrar, Allah ya hore muku rana da wata suna gudana ta hanyar ci gaba. Wa dhallala lakum al-laila wan nahara yata'aqabani, Allah ya hore muku dare da yini su ma suna canza, suna wato canza junansu, ma'ana suna yin aiki kowa kowanne a lokacin shi. Al-laila li nawmikum wa rahatikum, dare dan ku bacci kuma ku huta. Wan nahar, yini kuma linashatikum wa kaddikum, da rana kuma dan kuzarinku da kuma yunkurinku da jajircewanku na ku yi aiki. Haka aka yi abin, ba sai dare ya yi a tashi a ce lokacin za a yi hidima ba, dare ya raba lokacin da ya kamata da a huta. Kaga an zama kamar barayi kenan. Wannan barayi ne ke wannan, su ne ai dama wannan mai suke da suna fataken dare. Min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin ayoyi. Wa dhallala lakum ash-sham'a, daga cikin fa'idojin ayoyin, tashbihu kalimatul kufri bi shajaratin hanzali az-zahifa, an kamanta kalmar kafirci da itaciyar gulan shanu wacce take mara amfani. Bayyana tartafi, ita ba ta ɗaukaka, wala tuntiju tayyiban, kuma ba ta fitar da mai tsarki ko mai daɗi, wala ta dumu, kuma ba ta tabbata, kullum dama gushewa take, ba ta daɗewa, ba ta dawwama. To haka ƙarya take, komin yanda za ta yi, za dai ta iya yin fure amma ba za ta yi 'ya'ya ba. Ita ƙarya za ta yi fure amma ba za ta yi 'ya'ya ba. Saboda haka babu wani amfani kenan a cikinta, dan abin da zai dai yi fure bai 'ya'ya, kaga ya zame maka banza. To me amfanin wannan itaciya wanda ba za ta yi 'ya'ya ba? الرابط بين الأمر بالصلاة والزكاة مع ذكر الآخرة هو الإشعار بأنهما مما تكون به النجاة يومئذ. Haɗa umarni tsakanin cewa a yi sallah, a ba da zakka, tare da cewa a tuna da lahira, wannan dan a sanar da cewa lalle su ɗin suna daga cikin abin da za su samar da tsira a wannan yinin. Ta'adadu ba'dun ni'amil azima, ƙirga wasu ni'imomi masu girma, isharatu, nuni ne, li kufri ba'd bani adama, ga girman kafircin wasu daga cikin bil adama, wasu daga cikin yan adam, wa jahdihim ni'matallahi azza wa jalla, da kuma jayayyarsu da suke ga ni'imar Allah wanda ya buwa ya girmama. Na'am, sai aya ta gaba.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa atakum, Allah maɗaukakin sarki ya baku, min kulli ma sa'altumuhu, daga dukkan abin da kuka nema daga gare shi. Wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka ce za ku kirge ni'imomin Allah, za ku yi ƙididdiga ga ni'imomin Allah, to la tuhsuha, ba ku iya kewaye su, ba ku iya lissafce su, ba ku iya kiyaye su. Mun gane ko? Amma ba za ka san haka ba sai san da ka rasa wani daga ciki. Yanzu haɗe miyau ba ni'ima ba ne? Tofar da miyau, face majina, kaki, yin ba haya da yin fitsari da bacci da farkawa daga baccin, lokacin yin baccin ka yi ni'ima ne, lokacin da ba na yin bacci ba, ba baccin kake yi ba, ni'ima ne. Idan lokacin yin bacci ka kasa yin bacci, akwai matsala. Idan lokacin da bai kamata a yi bacci ba, kullum titir cikin bacci kake, akwai matsala. Muna fahimta ai ko? Kaga akwai matsala. To shi yasa da ka gani ni'imar Allah subhanahu wataala ba ta kirguwa. Ga ni'imar gani, ga ni'imar ji, ga ni'imar hankali, ga ni'imar yanzu wani na nan hannun shi nan bai iya daga kai, ga ni'imomin nan iri-iri, ni'imomin ba su kirguwa. To Allah ya ba ku da abin da kuke nema, da ni'ima ma ta sutura, da ni'ima ta shaƙan numfashi. Yanzu kai da kake ganin shaƙan numfashin nan da haɗiye miyau da abin da ya shafi yin ba haya da abin da ya shafi yin fitsari, da an bari wasu ne, wallahi ai sayewa za su yi, su ce sai ka biya, ta inda da yawa ma ba za su iya ba, sai dai su mutu. Ku kalli wani Bayahude fa lokacin nan, Bayahude ne musulmi, yana da rijiya, ya dinga gallaza ma musulmi wajen ruwa, saboda za su yi amfani da shi su yi wanka, su yi tsarki, su yi sallah a nan Madina. Ya dinga wahalar da mutane, mugun baƙin kasuwanci. Wannan kasuwancin da kuka gani fa, maganan capitalism, su suka zo da shi. Dama tun can ana yi, an za ku karɓi bashi a haka. Ka je ka karanta wani littafi da Shakespeare ya rubuta, Merchant of Venice. Ka je ka karanta ka ga sharrin Yahudawa ta wajen mu'amala ta hanyar kuɗi, musamman wajen wani da Yahudi da ya amfani da shi mai suna Shylock. Ka ga irin yadda mu'amala ake yi ta maganan kuɗi. Ba ka da kuɗi, kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar za ka yi amfani da kuɗi, da yadda ake tada muku da hankali ta wajen bashi da wahala. To haka wannan Yahuda suke dinga yi, a tsawwala muku kuɗi. Yanzu kaga duk abun nan ne, abun da ya zama muku na dole kuna neman shi, saboda ana amfani da shi wajen kiwon lafiya, magani ne ko abincin da za a ci ne ko abubuwa ne. Ka ga yanda aka tsawwala kuɗinsu da yanda suke wahala haka kawai, babu gaira babu dalili, irin yanda suka zamo. Kalle yanzu irin yanda rayuwa ta canza lokaci guda. Yanzu taliya ce fa ƙwaya ɗaya za a siye ta ₦1,000. Wai an ɗan ma samu saurarawa kenan sakamakon addu'a. Abinda da 2,000 in ka bayar za a baka katan, kuma katan ɗin a ciki za a ga cewa duk guda ɗaya wato da yawa a ciki. Yanzu ko a irin waccan ta da an cire kusan 1/5, an cire kashi ɗaya kuma saura kashi huɗu, in ma bai fi haka ba. Kuma sai ka sa ₦20,000 sannan za ka sai katan guda. Idan Allah ya ma jaraba, gidanka na da yawa, a dahuwa ɗaya sai an dafa shida, kaga wata damuwa ta same ka in baka da dukiya. To kaga ba duk irin wayannan miyagun masu manya-manyan kamfanoni su suka zo ba. Kalle yadda aka mai da siga, kalle yadda aka mai da gishiri, kalle yadda aka mai da duk kayayyakin masarufi da mai na girki, kalle yadda suka zama da sauran abubuwa. Shi yasa rayuwa kaga cewa ta kuntata ga talaka, duniyar ta kuntata a gare shi, saboda miyagun capitalist duk su suka rikita duniya. Wannan shine salo na mulkin Amurka, shine abin da suke ce ma New World Order da kuma globalization.
Wanda aka ƙirƙira ba don kuma ba don yaƙar tattalin arziki da sanya takunkumi ga ƙasashe da suke ba sa bin muradun Amurka da karya kuɗaɗen ƙasashe. Sai dai kuɗin Amurka ne da na Tarayyar Turai su ne kaɗai suke sama, da kuma wasu ƙasashe da suke waɗanda su sun isa, sun ma wuce Amurkan, kamar irin su China. To sai dai irin waɗannan ne za a ga su ne ba yanda za a yi da su, dole sai dai a sa musu ido. Amma duk sauran ƙasashe, kalle irin yanda aka bi da su. To shi yasa ka ga cewa duk wannan fitintunin da ka gani na duniya, fitina ce ta Boko Haram ne, fitina ce ta me suke da suna, ISIS ne, da fitina na Alƙa'ida ne, da duk wani fitina na duk wasu masu tada zaune tsaye da duk ka gani, duk wannan shirin ne na wato wannan mummunan tanaji da aka yi wa duniya don a rikita ta, hana ta zaman lafiya, da mummunan tanaji da aka ma tattalin arziki don jama'a su wahala, abinci ya gagara, a ci da ƙyar, a sha da ƙyar, da sauran dukkan abubuwa. Allah maɗaukin sarki ya kawo mana sauƙi ya kuma yi mana maganin su. Shi yasa wannan aya ta tabbatar innal insana la zalumun kaffar, lalle mutum mai yawan zalunci ne ko mai yawan kafirci. Wa atakum min jami'i ma talabtumu, Allah ya baku daga dukkan abin da kuka nema a gare shi, wa mimma lam tatlubu, da abin da ma ba ku nema ba. Wato da za a ce ba don mugunta ba da keta irin ta mutanen yammacin duniya da Amurka da sauran masharranta, da ba a haka ake ba, wallahi da lafiya lau ake cikin sauƙi. Amma keta ne da muguntarsu shi ya kai duniyan ta zama babu zaman lafiya, sai yawan kashe-kashe. Kuma ga inflation ya shiga duniya, ainihin yanda farashi ke hauhawa da kuma yanda kuɗi ke daɗa rushewa suke zama yayi. Duk wannan sharrin da suke kitsawa ne. Amma ba da haka ba, duk abin da ɗan adam ke buƙata tun kamun a yi shi da an tanade shi. Wa in ta'uddu ni'amallahi, in kuka ce za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya yi muku, ya ku mutane, la taqdiru ala hasriha, ba ku iya lissafin su, likasratiha, saboda yawan su, wa ta'addudiha, da kuma yanda suke daban-daban. Fama zukira lakum amfilatun minha, dan abin da aka ambata muku cewa Allah ya ba ku kaza, ya hore muku kaza, misali ne kawai aka yi muku, ba wai an kawo su ne baki ɗaya ba. Innal insana la zalumun li nafsihi, mutum yana zaluntar kanshi, kafirul jahudi, mai yawan jayayya ne, li ni'amillahi azza wa jalla, ga ni'imomin Allah wanda ya buwaya ya girmama. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
To, ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa, ka tuna musu, ka ambata musu, ka sanar da su in mantawa suka yi. Wa idh qala Ibrahim, a lokacin da annabi Ibrahim ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, ij'al hadha albalada aminan, ka sanya wannan gari ya zamanto cikin cikar aminci. Dama tun can a farko, wa'annan da kaga sun hana duniya zaman lafiya, su ɗin ne dai duk suke kawo wannan sharrin. Rumawa da ƙasar Fashiya, dama duk su ne suke wannan tsiyataku da hana zaman lafiya da mallakan mutane ta hanyar musu mulkin mallaka da kwashe arzikinsu da kwashe ma mutane su zame fursunoni, su zame bayi, da haka suka kasance. To shine ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ka sanya shi wannan gari ya zamanto ya aminta daga duk irin wannan, ba za a iya zuwa a ci su da yaƙi ba, ba za a iya zuwa a musu mulkin mallaka ba, ba za a iya zuwa a mai da su bayi ba, ba za a iya zuwa a kora su ba, a kora 'ya'yansu ko a kora matansu ko a kwashe wani abun da suka mallaka na dukiya. Wa junubni, kuma ka nisanta ni, wa baniya, da 'ya'yana, an na'budu al-asnama, da mu dinga bautawa gumaka, bautar wani Allah, ka nisantar da mu daga haka. Ai wadhkur, ka ambata ko ka tuna musu, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, Hina qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ba da an askana ibnahu Isma'ila wa ummuhu Hajar biwadi Makka, bayan ya zaunar da ɗan shi Isma'il da mahaifiyar shi Hajar a can wato rafi da ke nan garin Makka. Ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji na. Wannan sai da ya tafi ya yi nisa tukuna ta inda ba sa ganin shi, sannan ya juyo yake yin wannan addu'an. Allah ya mai umarni ya ce matan nan ka barta a nan da ita da ɗanta, kai ka tafi. Haka Allah ya mai umarni. To shi yasa da yake tafiya ta biyo shi tana ta kira, haka za ka tafi ka bar mu? Yayi ta tafiya. Umarnin Allah za a bi, shi za a bi, ba a saurare ki ba. Ta sake bi, ta sake bi, da ta magana ta ce to wai Allah ne maka umarni cewa ka bar mu a cikin wannan kungurmin daji, a cikin wannan rafi? Ya ce Allah ne mun umarni. Sai ta ce tun da shi ya maka umarni ka tafi, ba zai tozartar da mu ba. Sai ce to alhamdulillah. Sai ci gaba da tafiya. Ko da ya ci gaba da tafiya, sai da ya yi nisa inda ba sa ganin shi, shine ya waigo sai yake wannan addu'an. Mun gane ko? Daga cikin abin da yake addu'a, wuri ne ba kowa a lokacin sai su kadai, daga mahaifiyar sai ɗan da ta haifa. Ya ce rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha balad, ka sanya wannan gari ka sanya wannan gari Ya ce ka sanya wannan gari. Mun gane ko? Ya ce ka sanya wannan gari allazi askantu fihi ahli, wanda na zaunar da iyali na ciki, Makka kenan. Mun gane ko? Ya zamanto baladan za amnin, gari ma'abocin aminci, la yusfaku fihi damun, ba za a dinga zubar da jini ba don zaluntar mutanen da ke wannan wurin, ba za a zalunce su ta hanyar kashe su da zubar da jinin su ba. Wala yuzlamu fihi ahad, ba kuma za a zalunci kowa ba a garin ta hanyar bautar da su da kore su daga gidajensu ko azabtar da su. Wa bi'idni, ka nisanta ni, wa abu'id auladi, ka nisanta ‘ya'yana, min ibadatul asnam, daga bautar gumaka, domin duk waɗanda suke bauta wannan Allah, Allah ba zai bar su zauna lafiya ba, dan Allah ba zai kaunace su ba. Duk waɗanda suke bauta wannan Allah, Allah baya buƙatar su, Allah yana kin su, Allah baya son su. To ta yaya zai dawo musu da ni'ima? To wannan ne addu'ar da yayi. Mun ji wani ɓangare daga cikin addu'o'in da yayi, sauran ma ji su idan Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. To na ma kira sallah.